Sallar Idi raka'a biyu ce, jama'a. Waɗannan raka'o'i biyu suna da kabbarbari guda bakwai, wannan kuma kabbarbari guda biyar. Kabbara bakwai banda kabbara harama, kabbara biyar banda kabbarar tasowa. Ana karanta Fatiha da duk wata sura da ta sauƙaƙa, sai da ya zo cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan karanta abubuwan da yakan karanta a sallar Juma'a, kamar Hal Ataka Hadithul Ghashiya da kuma ainihin Sabbih Isma Rabbikal A'la ko Suratu Qaf ko makamantan haka. A bayyane ake yin karatun sallar Idi. Kabbara harama kadai ita ake ɗagawa hannu, sauran kabbarbari guda bakwai ba a ɗaga musu hannu, a kiyaye wannan. Haka sauran kabbarbari guda biyar waɗanda ake a raka'a ta biyu ba a ɗaga musu hannu. Wannan shine abin da ya tabbata. Don haka in kai Allahu Akbar ka ɗaga hannu, to ba za ka sake ɗaga hannun ba har sai in ka zo za ka tafi kuma wurin ruku'u ko sujuda ko makamantan haka. Haka in ka taso. Dangane da abin da ya shafi mutumin da bai samu sallar bafa, shi kuma ya zo a cikin shiryar magabata, wato raka'o'i huɗu zai yi madadin waccan da ta kubuce mishi. Haka wannan fatawa ta zo daga sahabi Abdullahi.